Da mai mulki kullum shi aka kaddara ba mutuwa, in yin mutu wai wani da hawa wuri shi, ko sarki na ko mai mulki irin wangana na duniya. Ina fata fahimci ni. Duk in kana da matsayi duniya ko kana da kuɗi, shikenan wai kai aka ganin kai zaka fara tahiya. Haka shekaru, kullun iya wai sun tunanin suka sai baban su ya riga su mutuwa. Babu ɗan daga sa wasu tsammanin shirgai baban shi. Yasa wannan ita ma ai azaba ce. Ya ga mutum da calculatrice yana cewa to mallam wai a kana da ban gado na shike, ce an ce baba shi na da gida 25, gida 25 wancan wuri can akwai kare kaza, to gidajen shi kaza sun ka kama. Can cikin Ecobank an ce shi na da kuɗi kaza, cikin Sony Bank kaza, cikin banki kaza yana da kuɗi kaza, to ya haɗa kenan kamar kaza gare shi. To dai mu yan ɗakin mu kaza ne, mata kaza an gaba ba kenan, mallam ya ce namiji na da kaza kaza kaza, ni yanzu an ka buga gida kaza zan samu da kuɗi kaza. Da sahin bugi kenan. To kaga ai waga azaba ce. Shi yasa su kafirai da muke gani suna da dukiya ta zan azaba gare su. Yau in kun dibi yadda ƙasashen turawa suke yaƙi saboda fafutukar samun arziki bayan suna da arzikin, sai mu gode ma Allah. Duk bugawar da ake yi tsakanin manya-manyan fawa na duniya, asalin shi duke duniya ce ta kai su ga wannan. Wa zai mallake wuraren da akwai arziki, zinariya, mai, kaza kaza, duk inda kaji suna yaƙe-yaƙe kuma suna haddasa yaƙe-yaƙe, sun san akwai arziki a wurin. Wani bai son wani ya mallaki wannan yankin. Duk shi ne su dina wasa da hankalin mutane. Na fata an fahimci. To ai kaga azaba ce. Suna da arzikin amma kuma suna fitina saboda arzikin. Ƴaƴansu kuma ba alkhairi ba ne gare su. Musulmi ne ɗaya ko a Turai musulmi ne abba ya ɗaukan mahaifin shi kashi ina mai zuwan da literature gidan aji tsofaffi. Ƴaƴan da za a kashe musu maƙudan kuɗaɗe ƙarshe kuma su ɗauki uban su kai shi a ina, a gidan aji tsofaffi. Azaba ce. Shi yasa muminai Allah duke su sai sa mata albarka, amma su dukiyar ta munafikai su ciyar ba don Allah ba, suna basuwa suna ganin tilas ne. Wala yunfiquna illa wa hum karihun wa min al-a'rab man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir. Azaba ce kana ba da abin ka baka so. Su kuma kafirai ba wai ba sa so ba ne, suna basuwa. Su ba cikin ba sa so ba, amma ba sa son ne ya za su yi su mallaki musulunci, su mallaki ƙasashen musulmai, ayi ta zuba investissement, ayi ta buɗe bankuna, ayi ta taimaka ma gwamnatoci da organization organization waɗanda za su yaƙi musulunci a fakaice ko a kai tsaye, kuma ƙarshe kuma su yi asara. Innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun wal ladina kafaru ila jahannama yuhsharun. Da haka wannan azaba ce, ko ka ce an yi at-taqdim wa at-ta'khir ko baka ce duka dai za a yi musu azaba. Ina fata an fice, Allah zai musu azaba da dukiya a duniya kuma ya musu azaba da ita a lahira. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. Allah ya musu azaba da ƴaƴansu a duniya da lahira, babu matsala. Ƴaƴan nasu su zamanto sanadiyyar bacin ransu da halakarsu, kuma in sun shiga wuta da su da ƴaƴan duk a zo, mutum yana ganin ƴaƴan shi suna ƙonuwa da wuta, shi na ƙona da wuta, babu magani. Allah kai mu tsarki. Ina fata an fice ni. Duk da kina iya cewa to ƴaƴan shiga wuta shikenan kowa ta kare ta shi kai. To ana iya cewa su ƴaƴan su ba za a yi musu azaba da su a lahira ba. Ina fata an fice ni. Tun da lahira in an shiga cikin wuta kowa ta kai ne yake, ko ba haka nan ba ne? Amma dai abin bakin ciki ne uba na wuta, ɗa na wuta. Kuma abin farin ciki ne ɗa na aljanna, mi uba na aljanna, ko ba haka nan ba ne? Allah ya kyauta. Inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum. Sai rayukan su su fita, an gane ku, wato azzahuq shine abin da ya fita. Shi yasa ƙarya da gaskiya in sun ka zo Allah ce wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil inna al batila kana zahuqa. Mutuwa za ta yi ko an ki ko an so, ƙarya ba ta kai labari. To nan tazhaqa anfusuhum, rayukan su su fita, wa hum kafirun, suna kafirai, wal iyad billah. Sai azabar duniya da azabar lahira su haɗi. Allah ya musu azaba nan a nan duniya, fil hayatid duniya, wa tazhaqa anfusuhum, sai rayukan su fita, wa hum kafirun, suna kafirai. Rayukan na fita ana cikin azaba, babu hutu gare su. Wan nazi'ati gharqa walau tara idh adh-dhalimuna fi ghamarati al-maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna 'adhaba al-hun bima kuntum taquluna 'ala Allahi ghayra al-haqq wa kuntum an ayatihi tastakbirun wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a dhuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla 'ankum ma kuntum taz'umun. Azabar duniya da ta lahira. Haka mutanen annabi Nuhu Allah ya ce mimma khati'atihim ughriqu, saboda laifin da suka yi an nutsar da su, azaba ce kuma azaba ba. Fa udkhilu naran, kai tsaye sun ka shiga wuta. Wannan mu akwai azabar kabari, don wannan ya nuna maka cewa fa udkhilu naran, kai tsaye sun ka shiga wuta. Azabar duniya ta yi ittisali da azabar lahira. Allah kai mu tsari.
Wa tazhaqa anfusuhum, sai rayukansu su fita, wa hum kafirun, suna kafirai. Ɗan uwa, akwai mas'ala guda da ya kamata mu kawo ƙarƙashin wannan abin nan. Idan ka diba a cikin wani littafi da ake kira at-ta'birul qur'ani, ina yawan faɗan wannan littafi, waɗansu ba su gan shi ba, wato ustad Dr. Fadil Salih Samarra'i, taba'a ta Dar Ibn Kathir, ga tana ita nake da ita, taba'a ta Dar Ibn Kathir. To idan ka duba a safha cikin abin da ake kira al-hashdul fanni, ya keɓe wani babi sai sa mai suna al-hashdul fanni. Yana son ya bayyana maka in ka ga Qur'ani ya kawo wasu ayoyi masu kama da juna, to ka haɗa su kaga can me yasa aka kawo wannan nan ba a kawo wannan ba, nan me yasa aka ƙara wannan nan me yasa ba a kawo wannan ba. Ina fata ana fahimta ta. To a safha ta 313 sai kawo bayani, ya ce Allah subhanahu wataala ya jero wasu ayoyi ne masu kamanceceniya da juna. To daga cikin su sai kawo wannan, Allah ce fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. A wani wuri kuma nan aya ta 55, a aya ta 85 sai ce wala tu'jibka, kaga nan bai kawo fa'un ba sai kanu wawu, wala tu'jibka amwaluhum, kuma bai ce wala auladuhum ba, sai ce wa auladuhum a wagga aya. Inda ma yuridu Allah an yu'adhibahum, can kuma sai ce li yu'adhibahum a aya ta 55 fi dunya, nan kuma sai ce fil hayati dunya, sannan ya ce wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. To inda an ka samu bambancin nan, menene hikimar da ta sa aka samu bambanci? Kaga wani zai ce kai an ce fa'un da wawan ai duk ma'anar su guda, kuma auladuhum wala auladuhum ai duk abu guda ne, li yu'adhibahum da an yu'adhibahum ai duk abu guda ne, ko ba haka nan ba ne? Shikenan ce kai kuma mu lahiya, ko wani ce kai tunda dai ba kahiri kace ba, don Allah Allah ne ya ce haka nan mu ta tahiya. Mun fahimta? A'a, in akwai hikima an kai bayani za a gane ai bayani, ko ba haka ba? In an kai bayani in akwai hikima sai a karɓa, dan shi kitabun uhkimat ayatuhu an kace. Bai yiwa kuma akwai hikima a ce an shafe wani abu babu hikima da ta sa an ka shafe shi. Bai yiwa a ƙara wani abu cikin wata aya a ce babu hikima da ta sa can ba a kawo shi wannan an ka kawo shi. Dole akwai hikima, sai dai in mun fahimta Allah ya ganar da mu fa biha wal in ba mu fahimta ba kuma mu tsaya mun san dai akwai hikima. An gane ko? To sai shi ya ce wa sababu zalika, kaji ya ce sababin haka wallahu a'lam, ya ce Allah shine mafi sani. Ina fata amince ne. Yace siyakin aya ta farko wadda anka ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, ya ce yakhtalifu an siyaq fil ayati thaniya, siyakin su ya bambanta. Me yake nufi da siyaki? Yana nufin cewa ayoyin da sun ka gabaci waccan aya da waɗanda sun ka zo bayan shi ake kira siyaki. In kalima ce, siyakin kalmomin da sun ka gabaci wannan kalima da waɗanda suka yi suka zo bayan ta shi ake kira siyaki. Daga saƙa ya suku ne shine ya koro abu ya gaggabo shi, kina ana duba shi gaba da baya da tsakiya. Yace to ita aya ta farko ta cikin suratu ta 55, tunda duk cikin suratu Tauba suke, ya ce fi siyaqil infaqil amwali wal khitab lil munafiqin. Yace na ana magana ne kan munafikai, ina fata an fahimce ni, domin ana zancen ciyar da dukiya ne. Qul anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum innakum kuntum qauman fasiqin wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa la ya'tuna as-salata illa wa hum kusala wa la yunfiquna illa wa hum karihun fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Yace to wa ba'daha wa minhum man yalmizuka fi as-sadaqat, kaga dai an zo zance ni, wa ba'daha innama as-sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha. فالسياق في إنفاق الأموال والكلام على المنافقين وأموالهم. Shi yasa thumma wajjaha al-khitab ila ar-rasul qailan fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum. Yace to fi hini anna siyaq mukhtalifun fil ayati al-ukhra, ita ko aya waccan to siyakin ta ya bambanta da ta wannan, don qala ta'ala fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'dhanuka lil khuruj fa qul lan takhruju ma'iya abadan wa lan tuqatilu ma'iya aduwa innakum raditum bil qu'udi awwala marratin faq'udu ma'al khalifin wa la tusalli ala ahadin minhum mata abadan wa la taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun wa la tu'jibka amwaluhum wa la auladuhum innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya. Yace siyakin aya ta farko cikin ciyar da dukiya ne, ya ce to siyasa sai ya kawo lamun ya ƙarfafa magana, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Yace shi ko siyaki na biyu sai bai kawo ta ba, bai kawo la ba, domin mi? Domin nan ba a buƙatar sai an kawo wato taukiji, can ana zancen ciyarwa ne karara, ko ba haka nan ba ne? Kina ana buƙatar ai ta'kidi. Na biyu magana in ta zo nan tun da zancen ciyarwa ne kuma mutane suna tunanin cewa wannan abin zai amfane su, sai an ka nuna wannan abin kwata-kwata ba zai amfane su ba. To tun da bayanin ya gabata yanzu ba a buƙatar sai an sake kawo wannan lamun kenan. A aya ta biyu ba a buƙatar sai an kawo lamun ɗin a ce wala auladuhum, kuma siyakin wancan na ciyarwa ne, wanda kuma siyakin mutuwa su ne ake zance. Ina fata ana fahimta ta, ina fata an fice ni. Ce to saboda magana ta yi nisa An gane ko? Shi yasa sai ba a kawo wato abin nan ba. Yake cewa sannan kuma nan da su yake dukiya, an gane ko? Dukiya in ana ciyar da ita za a amfana da ita, ai abu ne na jin daɗi. Mun san yau mai dukiya shi ke iya sayan kaya na marmari, shi ke iya sayan abinci mai kyau, sutura mai kyau, kaza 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 kaza, ko ba haka nan ba ne? To nan da Allah ya fahimci ana zancen jin daɗin rayuwa duniya ne, sai an ka kawo lamu fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. An gane ko? Amma can da ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum, saboda nan ana zancen ma har an yi zancen mutuwa. To shi ko an yi zancen mutuwa, akwai zancen amfanuwa da dukiya? Babu. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Ina fata an fahimce ni. To amma can da yake nan aya ta 85 ana zancen jihadi ne, shi yasa ba a buƙata a ce fil hayatid duniya, saboda can ana zancen kuna ganin suna amfanuwa da dukiya, wannan zai tada muku da hankali. Nan ko ana zancen ba in sun mutu wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, ya ce to ba a buƙata sai an kawo hayatin duniya, saboda ana zancen jihadi na shi kuma jihadi ba zancen rayuwa shi kai ba, zancen in Allah ya karɓi shi shikenan ba sai ya dawo ba. Ina fata an fahimce ni. To malam ya ce to wannan shi ne addalilin da yasa can an kashe shafi sauran kalmomi, nan ba a shafi wato sauran kalmomi ba. Ina fata an fahimce ni. Da haka dai sai ayi hattara, mutane suna iya ganin su yaƙi ya zama to ɗaya ko ba ɗaya ba, kuma ba dole ba ne sai ka karɓi ijtihadin da ya nuna maka dai ga irin dalilan da suka sa nan an kai ta'kidi da wannan ba ai ta'kidi da wannan ba. Yace irin wannan aya kuma zaka duba akwai inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun da cikin suratul anbiya da wadda ta cikin suratul mu'minun, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Malami ne, professor ne dan ƙasar Iraki ne, Ustaz Dr. Fadil Samarra'i, professor ne dan ƙasar ina, dan ƙasar Iraki. Yayi karatu har yanzan dokta, ya karanta larabci, bai yarda da akwai Allah ba, mulhidi kwata-kwata. Dibi balarabi a ƙasar Iraki ya karanta larabci, ga shaida jan ana karanta alkur'ani, har ya samu Dakta, bai yarda da akwai Allah ba. Rannan shina karanta wata aya cikin suratul baqara, yana ba da labarin musulunta shi: inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allah bihadha mathala yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi illa alfasiqin. Ita asnadiyyar musulunta da ya karanci larabcinta, yadda bi balaga da ke cikinta, dan nan wannan ya ja shi cewa lalle tabbas da bai faɗin wannan magana akwai Allah. To daga nan ya koma bincike shi akan balaga ta alqur'ani. To kuna ganin yana da littattafai da dama, ina ganin ya koma a ƙasar Dubai da zama, ƙasar Dubai can ya koma da zama. Yana da littafi at-ta'birul qur'ani, yana da balagatul kalima fi at-ta'birul qur'ani, sannan yana da lamasatun bayaniya wanda asalin shi darussa ne da yake a gidan rediyo aka haɗa. Sannan yana da ma'anin nahwu na ɗai, ma'anin nahwu na biyu, ma'anin nahwu na uku, ma'anin nahwu na huɗu. Duk ka tattara su kai ga balaga ta alqur'ani. Ɗaya ne daga cikin malaman balaga ta alqur'ani, ba shi kaɗai ba ne. Ina fata an fahimce ni. A cikin dai mu'asirin da ya samu wanda ya tattauna akan balaga ta alqur'ani, yana daga cikin na gaba gaba, da shi da Ibnu Ashur mai tafsirin at-tahrir wa tanwir. Da haka imani bai wace ta Allah. Allah ya kyauta. An rabu ga aya ta ja bayani ƙwarai, amma mu je aya ta gaba, wa yahlifuna billah.
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم